Ziyarar aiki wata hanya ce da ƙasashe ke amfani da ita wajen karrama baƙinsu da niyyar kare buƙatunsu na kansu. Ziyarar aikin ta fi armashi ne lokacin da ɓangarorin biyu ke son wani abu. Kuma abin da shugaba Xi Jinping ke so shine a gan shi musamman a China yana musabaha da sarauniyar Birtaniya tare da shirya mishi ƙasaitaccen biki. Ita kuma Birtaniya tana so ne ta samu wani kaso mai tsoka na jari da kasuwancin China, sannan kuma ta kasance babbar ƙawar China a Turai. Galibin jama'ar da suka taru a nan dai 'yan China ne. Sai dai akwai wani rukunin jama'a da suka yi zanga-zanga game da batun keta haƙƙin ɗan Adam da kuma na Tibet, amma 'yan sanda sun tare su. Daga bisani shugaba Xi Jinping ya je majalisar dokokin ƙasar inda ya yi jawabi. Ya yi maganar sabuwar dangantaka tsakanin Burtaniya da China.
中英越来越成为
Babu laifi idan aka ce China da Burtaniya suna ƙara dogara da juna, kuma al'ummominsu na da buƙatu iri ɗaya.
Shugaba Xi ya kuma gana da Yarima Charles, wanda ke tausaya ma al'ummar Tibet. Sai dai an ce ganawar tasu ta yi armashi, amma Yarima Charles bai halarci liyafar da aka shirya wa shugaba Xi a daren yau ba. Abinda ya nuna cewar har yanzu bai saki jiki ba wajen yin cikakkiyar hulɗa da ƙasar ta China.